Yanzu haka aiki ma'aikaci ne ni, ina ɗaukan albashi. Kuma Malam Ibrahim Shekarau ne ya kai ni. A lokacin da aka yi min alƙawarin kuɗi naira miliyan 1 ko 5,000 ta bani da ita. Kuma an yi alƙawarin za a ban mota. Amma a duk a sharaɗin kan na ban Malam Ibrahim Shekarau zamana a jam'iyyar.
Masu kallon mu, barka da kasancewa da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na wato jaruman Facebook. Shiri ne dai da yake gaito muku wato fitattun mutane da suka shahara a amfani da wannan kafa ta Facebook. A kowanne makon mukan gabatar muku da su. To a yau ma dai muna tafe da babban baƙo wanda za ku ji sunansa daga bakinsa kenan. Ni dai sunana Amina Gambo Adam, zan kuma jagoranci gabatar muku da shirin. Da farko za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Ismail Lamido.
To Malam Ismail Lamido, sunanka ba ɓoyayye ba ne a wannan kafa ta wato Facebook. Mai kallon mu zai so ya ji takaitaccen tarihinka.
An haife ni a unguwar Kankarofi, kan titin zuwa gidan Sarkin Kano, daura da makarantar SAS. So na yi makarantar primary school a gidan Makama, a nan kusa da gidan Sarkin Kano. Daga nan na je Sabuwar Ƙofa na yi junior secondary school. Sannan na je School of Management Studies na yi karatun diploma. Na fara HND ban gama ba. Na samu transfer na tafi wata university a birnin Togo. A nan na kammala digiri na a harkar economics. Wannan shine a taƙaice.
To ya aka yi ka tsinci kanka a wannan kafa ta Facebook? Me ya ja hankalinka ka ga bari dai kai ma ka shiga a dama da kai?
To magana ta gaskiya, abin da ya ja hankalina akan harkar Facebook, saboda na kasance ina son harkar tafiye-tafiye da kuma karance-karance. So da manhajar Facebook ta zo, na ga wasu abokaina suna yi haka, suke ba mu labarin ga irin abubuwan da yake wakana a wajen 2008 kenan. A lokacin ma wayar da take hannunmu ba za ta buɗe Facebook ba. To ɗaya daga cikin abokaina ya jagorance ni muka je muka buɗe Facebook a cafe. Muka fara zuwa muna ƙoƙarin yadda za mu shiga, sai mun je mun samu kuɗin da za mu yi rabin awa ko awa ɗaya, za mu je mu buɗe profile ɗinmu a wani cafe mafi kusa, mu yi minti 30 mu ɗan yi chatting da mutane. So mu ga mutane, wannan yana maka mai chatting da shi, wannan mu dawo dai muna ta nishaɗi A wancan lokacin.
a wancan lokaci.
So har Allah ya kawo wata ƙaddara da ba mu san me ma harkar take a lokacin ba, sai muka yi missing ɗin wannan account ɗin. Ƙarshe sai wani ƙanina na ma kirawo, ya zo da waya ta fara, an fara buɗe Facebook, sai ya dawo min da wannan Facebook ɗin nawa, saboda sai da na samu wajen wata 6 bana amfani da shi. Daga baya da nake gaya wannan ƙanin na, ya ce in bashi email ɗina, sai amfani da waya wajen 2010 kenan, sai ya dawo min da shi wannan account ɗin, wanda ina gaya miki da a yanzu ne, ai ina jin kwana ɗaya ba zan iya yi cewa babu wannan account ɗin Ban dawo da shi ba.
An dawo da shi. To kamar waɗanne abubuwa kake gudanarwa a wannan kafa ta Facebook, ma'ana irin posting ɗin da kake yi?
So gaskiya lokacin posting da muka fara kawai bai wuce mu shigo a yi raha, a yi gaisuwa, a wuce ba. A lokacin muka fara ɗan wasu abubuwa da mutanen maƙotanmu 'yan Zaria za su shigo mu tsokane su, su shigo haka a yi wasan nan na zage-zage da Kanawa. Har Allah ya kawo za a yi zaɓe a wannan lokacin. To a wannan yanayin na 2011 Facebook ba ta da ƙarfi. Ƙarfinta bai kai ka yi wannan ba, don bana mantawa muna tafiyar Malam Salihu Sagir Takai. A wannan lokacin akwai mutum ɗaya, shine ɗan gidan Dr. Bashir Galadanci, shi ya iya buɗe wani platform ma da za a iya shiga a tattauna al'amuran siyasa, wanda a wannan lokacin bana jin wannan platform ɗin ya tara mutum 100 da za su iya aiwatar da abu. To lokacin babu ƙwarewa akan wannan abun. So Al'amuranmu da muka fi ƙarfi a kansu sai dawo su ne al'amuran siyasa. So shi kuma al'amuran siyasan bai yi ƙarfi ba gaskiya sai bayan 2011, bayan Malam Ibrahim Shekarau ya sauka, sai aka fara ƙara samun wayewan mutane ana ta shigowa. To siyasa ta yi zafi a wannan lokacin. Ita gwamnati tana ganin malam ya sauka kamar za a tuhumi malam, ana ganin gwamnatin wancan lokacin ta zo ta ce malam ya yi sata, ya yi waye a gwamnati, za a tuhume shi. Mu kuma sai muka shiga aikin kare wannan abun, muna wayar da kan mutane akan cewa wannan abun ba haka ba ne. Wannan sai ya zama kusan mu ne team na farko a Kano da suka fara sako harkar siyasa a social media A wannan lokacin a 2011.
a wannan lokaci.
Saboda duk inda aka ce ga team ɗin gidan Malam Ibrahim Shekarau, to ana tsoron wannan team ɗin.
Me yasa?
Saboda mun samu wani team mai ƙarfi na mutane suna shauƙin Malam Ibrahim Shekarau, ga ba tsoro, kuma ga lokacin shi kansa Malam Ibrahim Shekarau bai ma san muna yi ba.
Kenan ba shi ne ya ɗauke ku wannan
Ba shi ne ya ɗauke mu wannan aikin ba, aiki ne na sa kai da muka haɗu masoya, wannan yana can, wannan yana can, wasu ma ba sa ƙasan nan, muna ta kare shi har aka tattauna. Ba zan taɓa manta ba, akwai wani ɗan uwa daga Fage, Nura Joy, shi ya fara kawo wani hoto na malam ya sa, sai ya zama na hoton ya zama topic da malam da sarkin Kano. Sai muka yi ta tattaunawa akan wannan hoton. Malam zai dawo daga umararsa ta farko da ya je bayan ya sauka daga gwamna. Muka yi organizing ya za a zo a taro shi. So daga nan aka fara tattaunawa za a samar da wani dandamali da ake wannan. Akwai ɗan uwa Nasiru Alkanawi, shi ya jagoranci aka buɗe ƙungiya ta tsangayar masoya Sardaunan Kano, wadda wannan ita ta zama ƙungiya ta farko ta wani ɗan siyasa a arewacin Najeriya ma da aka ƙirƙire ta, wadda har ta jawo hankalin mutane.
A matsayin ku na waɗanda suka fara ƙirƙirar irin wannan abubuwa a kafafen sadarwa, ma'ana kawo ɗan siyasa a tallata shi, a dinga tallata manufarsa, ya kake kallon yadda abin ya juya a yanzu da yadda matasa suka ɗauki abin wajen cin zarafin waɗansu, wajen abubuwa marasa daɗi dai da suke wakana a wannan kafa ta Facebook?
To gaskiya abin yanzu idan kika haɗa shi da abin da muka ɗauko shi a baya, za ki ga abin ba a cewa komai, ya ɓaci, ya lalace akan irin, saboda mu da muka ɗauko abin, kamar yadda nake gaya miki, da muka ɗauko tafiyar Malam Ibrahim Shekarau, wallahi azim malam bai san me muke yi ba. Asali ma inda malam ya fara sani, da muka zo muka fara rubdugu akan mai da hankali akan yaƙar gwamnatin da take noma ta nuna Malam Ibrahim Shekarau ba shi da gaskiya, muna fito da abubuwansa na zahiri, sai ita gwamnatin a wannan lokacin da take ci sai ta tashi takanas aka je aka samu marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, sai ta gaya mai cewa ga Sardaunan Kano can ya yi amfani da wasu yara, ba abin da suke yi sai cin zarafin gwamnati. A wannan lokacin mai martaba sarki ya sa aka kirawo malam, yake cewa Sardauna, wa'annan yara ka haɗa suka je suke cin zarafin gwamnati? Sai ya ce shi wallahi bai ma sani. Wannan ƙarar da aka kai wa mai martaba sarki ita ce ta zama sila da Malam Ibrahim Shekarau ya ce a nemo waɗannan ma ya ga su waye. To a lokacin akwai waɗanda suke kusa da shi suna ganin abubuwan da ake. Akwai babban SA ɗinsa Muhammad Sani Ado, shi ya jagoranci kiranmu, muka je muka zauna da Malam Ibrahim Shekarau, ya bayyana mana ma irin godiyarsa akan al'amuran da muke yi nasa, wanda bai san da mu ba, bai san muna yin wa'annan al'amuran ba. Wannan lokacin shine lokaci na farko da bayan mun yi taro haka na masoya, muka zauna muka tattauna, ya turo mana wakilcin wannan SA ɗin nasa, sai ce ai dama yana neman mu saboda an kai ƙaran mu akan abin da muke yi, me muke yi. Muka buɗe mai, muka nuna mai duk abin da muke ga, duk abin da muke ba abin da ya saɓa doka, kuma muna yi. Ya ƙare mana nasiha akan wannan abun, muka ɗora akan abin da muka ci gaba. To kin ga mu mun ɗauko abin ne ba da zimmar cewa za mu samu wani abu ba. Allah ya mana ɗaukaka a harkar nan fiye da yadda muka yi tunani, amma ba mu ɗauko ta don cewa za mu ɗaukaka ko za mu samu wani abun duniya ba.
Ka taɓa yin wani rubutu da ya jawo wani cece-kuce har aka faɗa maka maganganun da suka sa ka ji ba daɗi?
A wannan rubututtuka kai, ga rubututtuka nan da yawa za ka yi ai ta cece kuce.
To kamar wanne kenan?
Ai ni yanzu ba zan iya alaƙanto miki saboda ni babu wani rubutu da na taɓa yi wanda ya zama min ƙalubale ko an ce ana nema na ko wani abu haka ba, ban taɓa yin wannan ba.
Amma ka taɓa yin wani da ya zama ka dawo daga baya kana da na sanin me yasa ma kai, ko kuma ka je ka goge shi?
Na goge rubutu, amma rubutun da na goge wannan kira na aka ringa yi akan cewa na goge shi, shi kuma ba wani cin mutunci ba ne ko wani abu ko wannan, a'a.
Me yasa ka goge?
Amma dai rubutu wai da zai zama ƙalubale ko na ci mutuncin wani ko na yi wani abu da bai kamata ba, ni ban taɓa yi ba.
Kamar me ka rubuta a wannan rubutu ya sa har aka dinga kiranka ana jan hankali?
A'a, wannan rubutu ne abin da ya shafi siyasa ce ta cikin gida. Kin san kowanne gida akwai irin ƙalubalen da yake fuskanta. Za ka zauna wannan yana ganin wannan, wannan yana ganin wannan. So da na yi rubutun, inda na yi rubutun da in ka je can aka ce idan ka yi rubutu kamar riga ba wuya, to kowa duk wanda ya ɗauka ya sa za ta iya mai daidai. Wani rubutu na yi wanda in kika ɗau rubutun a zahiri za ka kira shi da riga ba wuya. To sai wasu suka ɗaure wannan rubutun suka ɗora a kan kansu. Sai ya zamana an kira ni ana nan, kuma da aka zo aka kira shi jagoran da kansa ya kira ni, an ce an yi rubutu kaza kaza. Na fito na ce ai ga rubutunsa, ga abin da aka wanda ke ce to ai ba ma a gane me kake nufi ba. Amma tunda an cire ma shi kenan ba wani abu ba, saboda kafin na cire sai da na yi screenshot na ajiye, kada ma a ce ga wani abu ya canja ko wani wannan.
To a mun ji yadda ka zama ɗaya daga cikin masu tallata manufofi na shi ɗan wato Malam Ibrahim Shekarau. A masarautar Kano ita ta gayyace ka ta kuma baka aikin yi mata aiki a wannan kafa, ko kuma shi ma dai kun yi aikin sa kai ne?
Na'am. Shi ma aikin sa kai muka yi. Kamar yadda muka yi wannan nake gaya miki alaƙarmu da Malam Ibrahim Shekarau bai san muna yi ba har Allah ya kawo mun san Malam, mun yi gwagwarmayar siyasarsa tun daga 2003, amma ƙarfin mu'amalanmu bai kai na mu je mu yi mu'amala mutum da mutum ba. Ya kira ni Ismail, ya yi mu'amala da ni har ya yi gwamnati ya gama. So wannan ƙarfin social media ɗin ne ta hanyar Facebook ya zamana muna da gudunmawar da za mu bayar kuma aka yarda da gudunmawar aka karɓe mu. To haka yake a ɓangaren masarauta. Shi ma wannan wata soyayya ce, alaƙa ta daban tsakaninmu da mai martaba sarki. Wanda wannan soyayya tana ne tun daga kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya masa rahama. Akwai mutuntaka, ya zauna da iyayenmu lafiya, ya mutunta iyayenmu, ya musu abin arziki. Kuma shi ma wannan mai martaba sarki ya zauna da iyayenmu lafiya. Ni mahaifina ya koyar da mai martaba sarki na yanzu, malaminsa ne. Kuma a lokacin da mahaifina Allah ya mai rasuwa, wannan sarkin na yanzu baya Najeriya, akwai aiki da ya kai shi Egypt. Bayan an yi kwana 7 ma ya dawo, amma duk da haka yana Wamban Kano a wannan lokacin, haka ya tako ya zo har gidanmu, ba ma nan ma saboda an share makoki, ya sa aka kira mu, ya yi mana ta'aziyya, ya yi mana nasiha yadda za mu zauna da 'yan uwa babu mahaifi. So ina respecting har yanzu ina jin wannan abu. So duk mutumin da ya maka wannan za ka ji yana da wata daraja a gurinka ta musamman. Wannan ya sa ni kuma na ƙara ɗaukan aniyar cewa duk damar da nake da ita na in ga na taimaki al'amuransu zan yi. To muka ci gaba da ba da gudunmawa akan harkokinsa, musamman lokacin da aka yi masa sarkin Bichi. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, daga inda aka sanar an masa sarkin Bichi, muka tattara duk abubuwan da ya kamata na mu bashi gudunmawa a harkar midiya, muka je muka ɗora a kai, muka ci gaba da bashi har Allah ya dawo da shi Kano. Shi ma ya zamana muna bashi wannan gudunmawa. Kuma alhamdulillah duk wannan gudunmawar da muke bayarwa ya san muna yi, yana gani kuma yana mana godiya, yana kiran mu ya ƙare mana nasiha akan cewa ga abubuwan da ya kamata mu yi. Kuma abin da yake ƙara nutsar da ni a shi tafiyar mai martaba sarki, baya ɗaukan irin Abubuwa da za ka je ka ce mai wane ya ce ko kuma an yi abu kaza na ba daidai ba, baya ɗaukan wannan. Kullum yana da dattijantaka irin ta mahaifinsa, yana ƙoƙarin cewa ku tsarkake harshe, ku zo ku yi mu'amala yadda ya kamata akan wannan abin da kuke yi. So wannan abin da muke a masarauta shi ma ba kiran mu aka yi aka ba mu aiki a rubuce cewa mu je mu yi aiki ba, aiki ne na sa kai muka ga muna da gudunmawar da za mu bayar muke yi, kuma aka yi aka yarda da mu, wanda duk abin da ya tashi za a yi a masarautar nan sai an kira mu, wanda har ta kai ta kawo ma mu ne muna daga cikin waɗanda suke kula da wannan al'amuran na ɓangaren new media.
Ko shi Malam Ibrahim Shekarau ko kuma masarautar Kano suna biyan ku wannan aiki?
Na'am. Ai duk abin da aka ce ana aiki na sa kai babu batun biya, tunda ba takarda abin da aka ɗau takarda aka rubuta maka aka ce gashi a jikin takardar wadda ake kira ta ɗaukan aiki, offer kenan, za a rubuta ga albashinka. To ba ɗaukan mu aiki akai ba, ba mu da albashi.
Amma akwai takwarorinku da suke irin wannan ayyukan, su ana biyan su.
Amma duk abin da ya tashi Eh, ana biyan su.
To hakan bai taɓa sa ku ji cewar bari ku canza?
Amma ba to ai ba mu zo don a biya mu ba. Kuma akwai abubuwan yanzu idan kika ɗau Malam Ibrahim Shekarau, ni abin da ya mun a rayuwa ba abin da zan ce mai sai dai in mai addu'a Allah ya bashi jannatul firdausi. Saboda a dalilinsa an mutunta ni, an karrama ni, an yi min abubuwa na alkhairai da yawa. Kuma malam yana gwamna an ɗau ofa ta aiki an bani, wasu abubuwa na ɗan rikice-rikice na canjin gwamnati suka sa wannan ofar bata zama aiki, bata zama ta yi amfani ba. Da ya dawo minista haka ya ba da sunana, aka kira ni, aka bani ofa a federal. A yanzu haka aiki ma'aikaci ne ni, ina ɗaukan albashi. Kuma Malam Ibrahim Shekarau ne ya kai ni.
Yanzu misali akwai wata irin tafiya da idan Malam Ibrahim Shekarau ya canza za ka haƙura da bin sa a siyasance?
Abin da Malam Ibrahim Shekarau zai canja na haƙura da binsa a siyasance, ya canja daga halin da yake kai na gaskiya da riƙon amana. Saboda ala kulli halin abin da yake nuna mana, abin da yake ba daidai ba kan mu bi shi. Amma a siyasance duk abin da malam zai bi, ni dai ba zan iya tsallake wannan ba in Allah ya so ya yarda.
A wannan kafa ta Facebook akwai mabambantan mutane da suke rubuce-rubuce. Kamar waɗanne mutane ne rubutunsu yake burge ka a wannan kafa?
Akwai mutane da yawa wanda za ki ga akwai rubututtukansu suna ƙayatar da ni.
Kamar su wa da wa?
Akwai wanda za ki ga hankalinsu bai kai kan mutane ba. Yanzu ni in aka ce miki ana rubutu, rubutun waye yake ƙayatar da kai? Sai in ce miki Ayman Ado. Ayman Ado yana ɗaya daga cikin tim ɗinmu na gidan malam, wanda idan ya yi rubutu, rubutunsa yana jan hankali. So rubutunsa yana ɗaya daga cikin rubututtukan mutanen da suke burge ni a kafar social media.
Burge. Amma ba za a ce ka yi 'yar cikin gida ba?
Ai ba zancen 'yar cikin gida, ai iya gaskiya ta na gaya miki.
To shi kaɗai ne kuma kawai rubutunsa yake burge ka a wannan kafa?
A'a, suna da yawa.
To ai za mu so mu ji ko aƙalla mutum uku zuwa huɗu.
Mutum uku zuwa huɗu? To akwai kamar a ɓangaren wannan na gaya miki a ɓangaren addini ne. Kamar a ɓangaren siyasa akwai mutane da in suka yi rubutu, su ma rubutunsu za ki ga yana da wannan, kamar irin su akwai Rabi'u Biyora. Shi ma a ɓangaren siyasa za ki ga yana ƙoƙari ya tsaftace alaƙarsa da mutane. In fito in je.
Waɗanne nasarori kake kallo a matsayin nasarorin da ba za ka manta ba sun same ka sanadiyyar Facebook?
To, ni dai babban nasarar da nake ganin na samu a sanadiyar Facebook shine irin taimakon da na ba wa mutane al'ummomi akan wannan Facebook ɗin. Akwai nasarori da yawa, kamar akwai 'yan uwa da muke gwagwarmaya wanda ni na je na yi duk abin da aka yi, muka nema musu scholarship, suka je suka yi karatu, ni na ɗauke su na kai su har ƙasar Togo.
Duk abin da za su yi ni na yi, wanda a yanzu haka maganar da nake miki akwai mutum bakwai wanda ni na ɗauke su, ni na musu duk wata hanya, babu wanda na sani a cikinsu in fasin in ce miki ga gidansa sai ta hanyar wannan Facebook ɗin. Wannan mutum bakwai ni na yi musu uwa, ni na yi musu uba, aka ba su scholarship suka je suka yi karatu, yanzu har sun kammala sun karɓi NYSC sun gama suna jiran aiki. Akwai al'amura da yawa da aka samu na nasara. Bana mantawa akwai wata da ta taɓa requesting ta gurina, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, ta yi min text cewa aurenta ya zo, ga matsalolin da suke samu akan auren. So ta rubutan text direct na tura wa Malam Ibrahim Shekarau wannan text ɗin, ya gani kuma ya aminta da a zo a yi wannan abin, za a taimaka mata. Ya kira ni ya bani kuɗi. A lokacin da na je gidansu ina toya ne mata, ta yi mun kwatance, na gaya, na je na same ta, ina zuwa da na zara kuɗin na bata, faɗuwa ta yi a gabana ta fashe da kuka. Al'ummar unguwa har sun zo gurin, me ya faru? Na ce gashi saƙo na kawo mata waye. Sannan ta tashi ta nuna musu ma ba wani abu ba ne, ita kawai tana farin ciki ne ya sa ta wannan abu. So wannan abun ma ya taɓa ni, ni ina ganin abun kamar bai kai ya kawo ba, amma ita wannan ina jin a wannan lokacin aka sa abunsu aka gama shi. So wannan babban nasara ce wadda ita ma nake ganin muna taƙama da ita akan wannan harkar na media. So wannan shine babban nasara a rayuwa.
Da alama dai kai ɗan gani kashe ɗin Malam Ibrahim Shekarau ne. Hakan yana nufin jam'iyyar PDP kake yi ko kuma Malam Ibrahim Shekarau kake yi?
A'a, ni ba na jam'iyya ma a rayuwa. Ni da na taso a rayuwata ba na siyasa, ban ma damu da ita ba. So shigar Malam Ibrahim Shekarau shine ya shigar da ni siyasa.
Amma yanzu a matsayinsa na ɗan PDP
Kuma ko a yanzu ni ba PDP nake ba, ni ba jam'iyya nake ba, shi nake yi. Saboda tun daga 2003 nan duk inda ya tsinci kansa a nan nake. Ban taɓa canja wani layi ba. Wanda bana mantawa a APC, farkon lokacin da ya fara aikin gina APC, sai muka samu wani team na APC da aka ɗauke ni muke aiki a matakin ƙasa. To da aka zo malam zai bar jam'iyya, sai ya kasance na san sirrin wannan abubuwan da aka ringa yi. Da malam zai bar jam'iyya sai aka ringa maza a neme ni kar na bar jam'iyya, kar na bi malam. Sai aka faɗa cewa anya ko zan iya barin malam, aka ce ko wani abu ne a nema a bani. A wannan lokacin an mun alƙawarin mota, an mun alƙawarin kuɗi naira miliyan 1, amma babu wanda na karɓa. Lokacin da aka yi mun alƙawarin kuɗi naira miliyan 1 ko 5,000 ta bani da ita. Kuma an yi alƙawarin za a ban mota a gwamnatin da take ci a wannan lokacin ta Kano. Amma a duk a sharaɗin kan na ban Malam Ibrahim Shekarau in zamana a jam'iyyar APC. So ni kuma ba wannan nake buƙata ba. Da na ajiye wannan ban bi ba na bi malam. Bayan na bi malam ɗin a ta sanadiyan malam duk wannan abin da aka yi min alƙawari ko ban samu komai ba, waɗannan nasarorin da na ringa lissafo miki an samu, an taimaki mutane duk bayan barin wannan ko iya wannan.
Yanzu misali a matsayin ku na mabiyan Malam Ibrahim Shekarau, hakan ba zai saboda shi ɗin kuke yi ba za ku iya tallata kenan 'yan takarar da suke cikin PDP ba?
Nasara ce. Ha ya ba za mu yi ba, yanzu ba tallan Atiku muke ba, kowa ya san mu muna tallan Atiku. Ai duk jam'iyyar da malam yake, to duk wanda yake jam'iyyar za mu iya tallata shi.
Kana da burin wata rana ka fito takarar siyasa?
Gaskiya ba ni da shi.
Menene burinka a rayuwa?
Kawai ni na gama da duniya lafiya. Kawai a ce yau na mutu cikin kalmar shahada.
A duk lokacin da za ka dinga masa sai bayan ka ga ajin mu ɗaya da ita.
Baƙin shi.
Wannan yanayin.